Yanzu-yanzun wasu rahotanni da muke samu na bayyana cewa wani tsohon ma'aikacin agaji da ya yi aiki a zirin Gaza tare da ƙungiyar raba kayan tallafi wadda Amurka da Isra'ila ke ɗaurewa gindi ya faɗawa BBC cewa ya ga abokan aikinsa na buɗewa Falasɗinawa wuta waɗanda ba su ɗauke da makamai. Ya ce a wani lokaci wani mai gadi ya buɗe wuta daga kan wani tsauni da bindiga mai shinga mai sarrafa kanta saboda wani rukunin mata da yara da tsofaffi da ba sa matsawa da sauri daga wurin karɓar tallafin. Da aka tambayi ƙungiyar mai suna Gaza Humanitarian Foundation (GHF), ta amsa da cewa zargin ƙarya ce tsagwaro. Sun ce mun duba sanarwar da suka fitar da ke cewa babu wani farar hula da aka harba a wurin raba kayan agaji na GHF. GHF ta fara aikin nata a Gaza ne a ƙarshen watan Mayu, inda take raba kaya marasa yawa a wasu keɓantattun wurare da ke tsakiya da kuma kudancin zirin. Matakin ya biyo bayan datsewar da Isra'ila ta yi na hana shiga da komai Gaza tsawon makonni 11. An sha tilastawa tsarin saboda yadda ake tilastawa mutane bi ta wuraren da ake ɓarin wuta zuwa sansanoni 'yan ƙalilan. Tun bayan da GHF ta fara aikin, dakarun Isra'ila sun kashe sama da Falasɗinawa 400 da ke yunƙurin karɓar abinci a wuraren, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya da mazauna yankin. Isra'ila na cewa an ƙirƙiri sabon tsarin ne saboda hana dakarun Hamas samun abincin. Da yake ci gaba da bayyana abin da yake faruwa a wuraren, tsohon ɗan kwangilar ya ce, yayin da hakan ke faruwa, wani mai gida da ke tsaye a kan wani tudu da ke kallon hanyar fita daga wuraren, ya buɗe wuta da harbi kamar 15 zuwa 20 a kan mutanen. Take wani Bafalasɗine ya faɗi a ƙasa a sume, sai kuma wani mai gadi da yake tsaye shi ma ya zo yake cewa, "Kai, ina gani ka kashe ɗaya," sai kuma suka fashe da dariya. Mutumin da ya nemi mu ɓoye sunansa ya ce shugabannin GHF sun ce abin da ya faru tsautsayi a lokacin da ya kai rahoto, suna cewa wai ƙila mutumin tuntuɓe kawai ya yi ko kuma gajiya ce ta saka ya suma. GHF ta yi iƙirarin cewa mutumin da ya ba da labarin tsohon ɗan kwangila ne da ya tafi da fushi saboda an kore shi daga aiki sakamakon rashin ɗa'a, iƙirarin da ya musanta. Ya nuna mana shaidar karɓar albashinsa na mako 2 da ke tabbatar da cewa an ci gaba da biyansa har bayan ya bar aikin. Mutumin da muka yi magana da shi ya ce ya yi aiki a duk wuraren huɗu da GHF ke bayar da abincin, kuma ya bayyana mana cewa ana zalunci sosai ba tare da bin wasu dokokin kirki ba. Ya ce ba a baiwa masu gadin wasu dokokin aiki da suka kamata a bi wajen hulɗa da farar hula, kuma wani jagora ya taɓa jin ya faɗa musu cewa idan kuka ga an yi muku barazana ku kashe mutum kawai, daga baya sai a yi bincike. Ɗabi'un da ake nunawa a wurin ya yi kama da kamar a ce ai nan Gaza ce saboda babu wasu ƙa'idoji. Idan wani Bafalasɗine na ficewa daga sansanin ba tare da nuna wata alamar barazana ba, amma duk da haka muna yi musu harbin gargaɗin kuskure ne, mu aikata laifi cikin sakaki, a cewarsa. Ya faɗa mana cewa a kowane sansani na da kyamarar tsaro da ke ɗaukar abin da ake yi, kuma iƙirarin da GHF ke yi cewa ba a taɓa kashe kowa ba a wurin zallar ƙarya ce.